Bismillahirrahmanirrahim. Dama a ce kashi na 10. Sa muryarta ta doki dodon kunnuwan shi. A hankali ya buɗe ido, ya ɗaure fuska ta mau, yana ƙare mata kallo daga sama har ƙasa. Kafin ya ware ido ya tambaye ta da wani abu. Kofi ta rusuna ta ajiye mishi kwaf ɗin gaban shi. Tana ƙara jan rigar ta baya. Kuma san barka suka yo gaba kamar za su faɗo. Tana yi tana satar kallon shi, amma sai daga kamar bai san da zamanta ba. Ganin ba ta da niyyar matsawa kusa da shi, ga kuma warinta da ke bugun hancin shi, don ta sha bleaching ta ƙoshi. Warin jikinta daban, warin turarenta daban. Ya sake ɗaure fuska ta mau ba tare da ya kalle ta ba. Ya ce, "Excuse." Ta juyo ta farfara idanu tana tambayar sa, "Ka fita dan Allah, Mariya." Ya nuna mata ƙofa. Mariya ta tsumburi baki ta yi gaba. San wannan ya kasa gane me take nufi, ko kuma ya gane ya share ta. Bayan ta san at state ɗin shi, tunda bai da mata yana da buƙatar mace a kusa da shi wacce za ta ɗebe mishi kewa, amma sai wani yarfa ta yake ji. Ta ja tsaki tare da banko ƙofar da ƙarfi. Tsaki Alhaji Sagir ya bisa da shi, yana jin tsanarta na ƙara shigar zuciyar shi. Duk ta wani ɓata mishi mood, ta katse mishi tunanin da ke faranta zuciyar shi. Bai san me yasa wasu matan auren suka lalace har haka ba. Yanzu fa Mariya tana da aure har da yara biyu. But look at her dress, look at how take shige mishi kamar wata karuwa. Ya sake sakin tsaki a karo na barkatai. Wallahi ya tsani budurwa tana iskanci, bare mata aure. Shi bai ma san shi idan mazajen sun sani ya suke ji ba, ya suke da su. Shin me yasa ma suke aikata wannan mummunan aikin? Shi kam yana ji ba su da wani uzuri, muddin mazajen su za su ciye su tufafar da su, to me za su nema? Ƙarar wayar shi ta ɗau hankalin shi, ya sauke ajiyar zuciya tare da girgiza kai, sannan ya kanga wayar a kunne. Hajiya ta bi Sagir da kallon takaici, ta taɓe baki tana faɗin, "Yanzu Sagir, ba za ka ci abinci ba za ka tafi? Saboda iya shege ka sa a tuƙa maka tuwo sannan ka bar min shi." Ya murmusa a nutse yana faɗin, "Sorry Hajjata, wallahi tafiyar ce ta zo urgent, ni ma sai dai kira na aka yi za mu tafi 5 p.m." Mommy ta ce, "To ya maganar ita yarinyar?" Sagir ya ce, "Mommy, saurin me kuke? Ba fa mu gama daidaitawa ba. Hasali ma tun daga haɗuwar farko ba mu." Hajja ta ja salati, "Ka ji maganar banza. Anya Sagir, zaka zauna ka yi auren nan? Kai kullum cikin uzuri kake, baka da lokacin kowa sai zuwa kasuwa da aiki. Dan Allah duka yaushe ka dawo daga Dubai?" To wallahi ban yadda ba, ka faɗa masa sai an gama magana da yarinyar can sannan zaka ƙara zuwa wani guri. Ya rungumo ta baya yana dariya. "Na gano ki Hajji, kina tsoron ta subuce min, to ki sha kurumin ki, ga waya, babu abin da zai faru." Momi ta ce, "Ni wallahi tsoro ma nake ya aure yar mutane ya gagara kula da ita, tunda ya riga ya auri aiki da kasuwa." Ya tsayar da idon shi ga Momi a hankali ya ce, "Momi, ina ce ci da sha da sutura su ne aure. Insha Allah babu wanda zai gagari matata." Sadiq ya faɗo falon yana faɗin, "Su I love you fa." Ya jefa mishi harara yana faɗin, "Baka da kunya." Sadiq ya kwashe da dariya, "Da gaske wallahi, su wa duka a waya zaka bata." Sagir ya bi shi da gudu zai tangari ƙeyar shi. Ya kusa kwasa a guje yana mishi dariya. Sai da suka je tsakiyar falon suka ja birki, ya rungume shi yana faɗin, "Ya haƙuri yayi, ni ma wasa nake." Sagir ya ce, "Nayi ya maganar ƙanwa?" She's fine yaya. Zan yanzu ma so nake na je na ɗauko ta daga school. Yaushe ka zama direba?" Sadiq ya sosa ƙeya yana dariya. "Ita wannan yarinyar yaya, ko bawa mutum ya zama bai yi laifi ba. She's hot, kaga structure kake so ko ita? Duka fa." A natse Sagir ya ce, "Ka so mutum domin Allah Sadiq, shine asalin so. Structure da duk wani ƙyale-ƙyale guduwa yake yi." "Ai fa ina son ta wallahi." "Okay, ya batun naka karatun? Ka fasa masters ɗin? Sannan ka kai CV ɗinka inda na ce ka kai?" A shagwaɓe Sadiq ya ce, "Ni fa babu abin da zan ƙara yi yaya." "Wai to ma me na rasa? Ina jin ana aiki don kuɗi, so ni yayana ya tara min, bana buƙatar ƙari." Wayar Sagir ta ɗau ringing, don haka ya ɗaga ya fice daga ɗakin cikin sauri, yayin da Sadiq ya bi shi ya yi murmushi. Yana son iyayen shi fiye da kanshi, domin shi kaɗai ya rage mishi a duniya, kuma maganar ci gaba da karatu ko aiki baya jin yana buƙatar su. Yaya Sagir ne ya ajiye mishi abin da har 'ya'yan shi za su amfana. Lokaci guda gaban Sadiq ya yi mummunar faɗuwa da ya tuna a lokacin da 'ya'yan nashi ya yi aure ya haihu, to ɗan da ya haifa shine zai gaje komai. "No," ya furta da ƙarfi tare da zubewa bisa gado ya dafe kanshi. "Ba zan taɓa bari hakan ta faru ba. Ba zan taɓa bari wata soyayya ta ratsa tsakanin soyayya ta da Yaya Sagir ba. Ni kaɗai na ke da gadon shi, ni kaɗai zan mallaki komai nashi." Ya fusgar da iska lokacin da zuciyar shi ta hasaso mishi Yaya Sagir ya yi aure har ya haifi baby, an zo raba gado aka ce bai da gadon shi. Wallahi sam zan iya yadda ka yi aure Yaya Sagir, amma ba zan yadda ka haihu ba, ba zan yadda ka so wani fiye da ni ba, bare har ya samu damar gadar ka.
Sai da Surayya ta gama wanke-wanken da suka ci abinci sannan ta dawo ta zauna kusa da Umma, ta ɗaura kanta bisa cinyarta tana faɗin, "Umma, dan Allah ki matsa ma yaya ta fiddo miji mu sha biki. Wallahi wancan Uncle Sadiq ɗin son ta yake da gaske, amma na ga yayin Mino na neman zuga ta." Umma ta ja numfashi ta ce, "Saurin me kike? Kuma wa ya faɗa miki Amina za ta zuga ta?" Surayya ta rufe fuska da tafin hannu tana faɗin, "Yo ni ma in samu in yi auren kafin na mutu. Sannan Umma, kin ga fa duk abin da yayi Mino ke so shi yayi Nadiya ke yi. Ni dai dan Allah ki matsa mata." Umma ta kwashe da dariya tare da ture ta daga jikinta. "To Allah ya kawo nagari." "Amin Umma, idan na ga kuma za ta ɓata lokaci ni da kaina zan ce ya turo." "Ki ce ta canja uwa." "A'a, ba haka ba, ni dai sauri nake." Umma ta yi jigum tana tunanin mutumin da ya zo neman Nadiya. Har ga Allah in dai son ta yake da tsakani ga Allah, to tana mata sha'awar auren shi. Gashi da nutsatse ba kamar Sadiq da aka fara da rashin mutunci ba. Sannan kuma da alamu ya san ciwon kanshi. Bugu da ƙari babu alamun wahala a tattare da shi. Dan kuwa babu mai son ‘yarsa ta faɗa gidan wahala sai dai idan babu yadda zai yi. Burin kowace uwa ta aurar da ‘yarta gidan masu arziki da wadatar zuciya. Baba ya shigo da leda fruit a hannun shi ya miƙa masa Surayya da ta yi saurin tashi tana mishi sannu da zuwa. "Yauwa, karɓa ki haɗa mana fruit salad, baki na ba taste," ya faɗa bayan ya samu guri kusa da Umma ya zauna. "Sannu da zuwa," ya amsa da yauwa. A nutse baba ya ce, "Wai waye ke zuwa gun Nadiya kwana biyun nan?" Umma ta saki murmushi tana faɗin, "Au, har an riga mu? Dama kuma da niyyar faɗa ne." Umma ta murmusa ta ce, "Eh, sai dai 'yan gulma sun riga mu faɗa. Wa ya faɗa miki komai gulma ce? Kin san ka ga abu na faruwa a gidan mutum ka same shi ka faɗa mishi ya fi alheri fiye da ka koma gefe kana ba da labari." "Haka ne kuma." Surayya ta yi tsagal ta ce, "Sunan shi Uncle Sadiq, son ta yake baba, ya taɓa koya mana." Ya jefa mata harara, "Wani ya sako ki? Ban hana ki saka mutane baki idan suna magana ba." "Allah ya baka haƙuri baba." Ya juya ya ci gaba da tambayar Umma yayin da take bashi amsa daidai saninta, har ta ƙara mishi da labarin da hankalinta ya fi kwanciya na wanda ya zo neman Nadiya, mutumin kirki, don har ya fi ma wanda yake zuwa kwana biyu. "Allah ya zaɓa mafi alkhairi, amma fa ku kula," ya faɗa tare da cika bowl fruit salad da Surayya ta haɗa ya soma sha suna jefa hira kaɗan kaɗan. Mino ta watsa min harara tare da togewa gefe cikin faɗa ta ce, "Wallahi ba zan shiga ba, ke da Allah ya ɗaura ki je ki yi ta shiga." Na kalli Minna cike da ɓacin rai, ban san me yasa ta tsani Sadiq haka ba. Na saki hannunta da ta sarƙe da nawa, na yi ƙasa da murya tare da danne ɓacin raina na ce, "Kin gwammace ki yi ta tsayuwa nan har magariba ta yi? Kin fa sani sarai yau bas ta lalace kuma Napep wahala yake." Ta watsa min harara, "Amma ai ƙafata bata lalace ba." "Ok." Na ƙara gaba yayin da na buɗe motar Sadiq na shige abina. Ina jin takaicin Mino ta gagara yafe mishi ɗan ƙaramin kuskuren da yi. A hankali ya ce, "Ba za ta shiga ba ko?" "Eh, tana ɗan uzuri ne," na bashi amsa a taƙaice. Ko kuma ta tsane ni ko tawan? A sanye na ce, "Ba haka ba ne." Ya dage ƙafa ɗaya tare da taɓe baki cikin halin ko in kula ya ce, "Ya rage nata, tunda na samu abin ƙaunata ta je da yawarta, dama ba type ɗinki bace." "Kamar ya? Ai mun haka nan kike ƙawance da ita amma kin fi ƙarfinta, ba ku dace ba sam. Ban ma san me yasa kike mu'amala da classless irin wancan abin ba." Ya nuna ta da baki ta cikin ɗari glass ɗin motar. Samun kaina na yi da takaicin kalmar da ya kira ta, cikin ɗaga murya na ce, "Ya isa haka dan Allah, kar ka sake kiranta da wani suna. Amina ba ƙawata bace, she's my cousin. Ina tare da ita tun kafin mu san waye kanmu, da daɗi da babu daɗi. Tana sona, tana kare mutunci na a ko'ina, haka ni ma zan kare nata a ko'ina. Idan kana son mu zauna lafiya ka mutunta ta." Ya haɗe hannayen shi guri ɗaya yana faɗin, "Uhum, Allah ya baki haƙuri, ina so na yi testing abotar ku ne, amma ke ma kin san barin ki Mina ba." Na kalle shi ya gyaɗa min kai tare da jefa min shu'umin murmushi ya ƙara tabbatar min Allah. Ɗan siririn murmushi na sake na rasa yadda kai gefe guda. Babu zato babu tsammani ya ji ya kamo hannuna tare da kwantar da fuskar shi a bisa tafin hannuna, ya lumshe ido yana faɗin, "Nayi missing ɗinki fa." A hankali na janye hannuna na ɗaure fuskata, na fahimci Sadiq bai ɗauki taɓa jikin mace haramun ba, wanda da yawan maza haka suka ɗauka. Ba yabo ba fallasa na ce, "Ni fa bana so." Ya kanne min ido ɗaya. Kai tsaye na ce, "'Yan taɓe-taɓen nan." Sadiq ya kwashe da dariya yana kallo na kafin ya gimtse ya kafe ni da ido har sai da ya juyar da kai ina zumburar baki. Cikin wata irin siga ya ce, "Laifina ne don na taɓa matata? Yaushe na zama matar taka?" Ya lalubo aljihun shi ya fito da rafar 'yan 100 guda biyu yana faɗin, "Na manta ban bayar da sadaki ba, gashi to." Yar siririyar dariya na sake ina faɗin, "Ai ka san inda ake kai sadakin. In kai?" Na gyaɗa kai, "Yes." "To shikenan, idan ma da wasa kike Allah ina zuwa gida zan faɗa wa yayana ko ya kawo ko kuma ni In kai da kaina. Ya ƙara shi maganar a shagwaɓe. Ni fa ban ma san namiji mai shagwaɓa duniya ba ne sai akan Sadiq. Don wata irin masifar kyau take mishi. Na saki baki ina ta murmushi ni kaɗai. Dama gashi da kyau. Sai ji ne yana yar waƙa, kalle ni da kyau, ai mu ne ke sa kyau, ko ba makeup ai muna kyau. Na kwashe da dariya ina rufe fuska da tafin hannuna. A hankali na ce, Allah ya shirye ka. Amin. Ina albishir da aka ce za a min? Yadda ki hannu ɗaya, yes, amma menene tukuici na? Ko me kake so ai na faɗa maka. Kin tabbatar? Okay Tom. Ina tunanin tare za a yi auren mu da yayi Sagir. Mun haɗu choice ɗin mu kusan lokaci guda. Gaskiya Nadiya ke alheri ce. Kin san lokacin da aka ɗauka ana mishi magana aure? Kin san yadda mata nawa ke son shi amma yaki? Amma ina haɗuwa da ke komai ya canja mishi. You are so blessing. Ya ƙara shi magana cikin farin ciki. Dan murmushi na saki ina faɗin, Allah ya tabbatar da alheri. Amin. Saura tukuici na, me kake so? Sadiq ya kanne min ido ɗaya cikin wata irin shumman murya ya ce, hug and kisses. You are joking amma dai ko? Au. Na juyar da kai gefe ɗaya, babu zato ba tsammani sai ji ne gumani jikin shi yayin da ya haɗe bakin makuri ɗaya. Raina ya masifar ɓaci, na soma kici ne ya ƙwatar kaina amma na kasa. Wani ƙarfi ya zo min, na angaza shi da ƙarfi, na saki kukan takaici. Ya ɗago idanuwan shi jajir yayin da wutar abin da yake ji ke ruruwa a kunne, lungu da saƙo na jikin shi. Sam bai lura da halin da nake ciki ba. Cikin rawan murya ya soma roƙona, please Nadia, ki kwantar min da hankali. I need you, I want to your company. Ina son ki, ina son kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwa. Ya kamo hannuna yana ƙoƙarin kaiwa joystick ɗin shi. Na janye hannuna da sauri tare da ture shi gefe, na ƙara ƙara kuka na ina faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe baka tsoron Allah, ashe kai dan iska ne Sadiq, ashe ba aure na kake muradin yi ba. Cikin rawar murya ya ce, ba haka ba ne Nadiya, sanda nake miki shi yasa nake hakan, wallahi auren ki zan yi. Just romance Nadiya ne dai zan ƙara mana ƙaunar juna, yana taimakawa soyayya. Cikin kuka na ce, ƙauna ko tsanar juna Sadiq? Ka taɓa ganin inda aka kauce wa Allah tukun aka ga daidaita? Soyayya ce Nadiya. To ba zan iya wannan soyayya ba, ka je can ka nemi daidai kai Sadiq. Na ma gode wa Allah da tun wuri ya nuna min wane ne kai, bai bari sai da na kamu da yawa ba. Ba abin da kike tunani ba ne Nadiya, dan Allah ki bar min haka. I can't do without you. Ina son ki wallahi. Da bana son ki akwai 'yan iska da yawa da zan iya bawa kuɗi su min abin da nake so, amma ban je ba. Please try to understand me Nadiya. Cikin zafin rai na juyo na kalle shi, ‘yan iska, ashe ma ka san abin da kake ƙoƙarin yi iskanci ne. Ka ji tsoron Allah Sadiq, ka sani duk abin da ka yi ma ‘yar wani kai ma sai an yi mata ka. Please Nadiya. Na buɗe motar na fice a fusace ina faɗin, kar ka kuskura ka sake nema na. Rayuwata da taka ba ɗaya bace Sadiq, daga yau babu ni babu kai. No Nadiya. Ya biyo ni yana ƙwala min kira yayin da na yi gama gaba ina share ƙwallon da ke malala daga idona. Wannan dalilin ne yasa na tsani soyayya gaba ɗaya. Ina jin yadda gabana ke harbawa a hankali a hankali yayin da wata tarzoma ke niyyar tashi a bejin ɗina. Idan na ce ban ji daɗin abin da Sadiq ya yi min ba, wallahi ƙarya nake. Na share hawayena da bayan hannuna. Wannan ne dalilin da yasa bana ƙaunar rabar maza, amma sai gashi yau Sadiq na neman takalo min abin da na daɗe ina dannewa. Istighfari na ci gaba da yi a zuciyata. Na samu guri gefen hanya na zauna ina matse ƙafafuna tare da ciji leɓɓana. Na fi ƙarfin minti 10 a gurin ina duƙe ina kuka, ji nake kamar na koma ga Sadiq ya kashe min wutar abin da nake ji, amma azabar da nake hange ta danne zuciyata. Da ƙyar da addu'a na miƙe na ja ƙafafuna ina jin yadda nake ji. Na tari Napep na shige, a nan ma fuskata na ɗaura bisa cinyuna yayin da tattausan lips Sadiq ke min.